Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaga a cikin wannan hadisai yana mana bayani dalla-dalla dangane da falala ta ainihin wannan wata na Dhulhijja, musamman goman farkonsa. Wanda waɗansu malamai suna ganin falalar ainihin watan Dhulhijja bata gaza falalar da ke cikin watan Ramadana ba. Shi sa waɗansu suke ganin ma falalar wannan kwanaki 10 na farkon Dhulhijja ya ɗara falalar kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Dalilansu sun kafa dalilin cewar akwai aikin da a iya yin shi a cikin watan Ramadana a yi shi a cikin watan Dhulhijja, ma'ana duk abin da za a iya a cikin Ramadana za a iya shi a Dhulhijja. Kamar yadda ke kuma akwai aikin da ba za a iya yin shi a Ramadana ba amma sai a Dhulhijja kaɗai. Suka ce dukkan waɗansu aika na ibada da mutane suke kwaɗaitar da kansu yayin da Ramadana ya kama, irin su karatun Qur'ani, tasbihi, sadaka, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan sadar da zumunci, suka ce duk a iya yin shi a cikin aikin watan Dhulhijja. Amma a watan Dhulhijja ne ake zuwa a halarci aikin hajji, wanda in ba a watan ba ba a yi. A watan Dhulhijja ake layya, wanda in ba a watan ba ba a yi. Suka ce to da wannan suke ganin falalar watan Dhulhijja ma ta ɗara falalar watan ainihin Ramadana. Karshe dai malamai suka ce a'a, game da abin da ya shafi falala, in ana maganar falala ta dare, to suka ce watan Ramadana, daren goman ƙarshen watan Ramadana, falalar da take cikin daren ƙarshen goman Ramadana ta ɗara falalar da take cikin farkon goman farkon watan Dhulhijja. In ana magana ta yini, falalar da ke cikin yinin Dhulhijja na goman farkon Dhulhijja to ta ɗara falalar yinin da ke cikin goman ƙarshen Ramadana. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da aka samu daga Abdullahi ibn Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su kara tabbata a gare shi ya ce ma min ayyamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani yini da yake Allah Maɗaukakin sarki yana son waɗannan yininnukan sama da yadda yake son aiki na alkhairi da aka aikata a cikin yininnuka a cikin kwanakin goman farkon watan Dhulhijja. Lokacin da manzon Allah ya wannan maganar, sai nuna kenan wannan kwanakin sun ɗara kowane irin kwanaki falala. Sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, walal jihad fi sabilillah, ya Rasulullah, yanzu hatta fita jihadi don ɗaukar kalmar Allah bai kai falalar aikin da aka aiwatar a cikin goman farkon watan Dhulhijja ba? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walal jihad fi sabilillah, hatta jihadin da aka fita domin Allah falalarsa bata kai falalar aikin da aka aiwatar a cikin goman farkon watan Dhulhijja ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay'in. Sai dai mutumin da ya tashi fita yaƙi, ya tafi da rayu, ya tafi sadaukar da ransa, ya tafi da dukiyarsa gaba ɗaya, bai dawo da komai ba, shi ma bai samu dawowa ba, dukiyar shi bata ragu da komai ba. Manzo Allah yake cewa wannan shine yake da falalar da ta ɗara wani aiki da zaka yi na alkhairi a cikin ainihin mai watan Dhulhijja. Kenan da wani zai je yi jihadi fi sabilillah, ya tafi jihadi don ɗaukar kalmar Allah a watan da yake ba a goman ba, a kwanakin da suke ba a kwanakin farkon goman Dhulhijja ba, so kai kuma ka aikata wani aiki na alkhairi wanda bai kai girma da falala ta jihadin ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ladan da zaka samu ya ɗara abin da zai samu na wannan jihadin, duk da girman jihadi da falalar a shahidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Kaga shi ko shakka babu da wannan muke fahimtar a ainihin watan Dhulhijja wata ne mai dimbin tarin falala, wanda kar mu kuskure mu yi wasa gurin bautar Allah madaukakin sarki a ciki. Ana da buƙatar mutum ya yawaita karatun Qur'ani, ya yawaita istighfari, ya yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yawaita tasbihi, ya yawaita addu'a akan abin da yake buƙata ko abin da yake damunsa. Wallahi da mutane sun san falalar da ke cikin watan Dhulhijja, da sun rinka sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu kamar yadda suke sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu a ainihin mai watan Ramadana. Da haka ga watan Dhulhijja wata ne mai dimbin tarin falala. Idan ka aikata aiki kwara ɗaya tal, Allah zai ribanya ladan ya lullunka shi sama da aikin da ka aikata a wajen kwanaki 10 farkon Dhulhijja. Jama'a ko kun fahimta? Ma'ana in kai wani aiki na alkhairi a watan da yake ba na Dhulhijja ba, ba a goman farkon Dhulhijja ba, wani aiki na alkhairi a goman farkon Dhulhijja sai an linka masa ladan su 10 sama da naka. Ashe wata ne mai dimbin tarin falala sosan gaske. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan kuma yan uwa musulmi mu sani, layya tana da matuƙar fa'ida sosai. Wallahi duk mutumin da ya kuskura yake riƙe da wayar da ta kai darajar kuɗin rago, amma ya ƙi layya, ko shakka babu ya ƙi sauƙi abin da Allah ya jarta a gare shi. Tun mutumin da yake riƙe wayar da ta kai darajar kuɗin rago, to wallahi layya ta wajabta a kan shi, ko namiji ne ko mace, matukar ya balaga. In dai wayar hannunka ta kai darajar kuɗin rago, kana riƙe wayar 30,000, 40, 50, 60, abin da ya sama, ko shakka babu layya ta zama wajibi a kanka. So da ka sai ga mutum yana riƙe wayar 100,000 amma kuma baya yin layya, ya ɗauka layyar sai wani da wani ne kaɗai. A'a, duk wanda Allah ya hore masa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake da damar da zai yi layya ya ƙi yin layya, annabi ya ce kar mu gan shi a kusa da mu a filin idi. Kenan kamar annabi yana nufin duk wanda yake da damar da zai yi layya ya ƙi yin layya, kar ya je sallar idi kenan. Kaga ashe zafin abin ya kai har annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatarwa kamar haka. So da ƴan uwa musulmi, ko shakka babu duk wanda Allah madaukakin sarki ya hore masa abin da zai yi layya, to ko shakka babu wajibi ne layya. Duk mutumin da yake da kuɗin da ya kai yake riƙe da wayar da ta kai darajar siyar rago, to layya ta zama wajibi akan shi, ko mace ko namiji. Kana riƙe wayar 30,000, 40,000, 50,000, to layya wajibi ce akan ka, domin ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi, duk wanda yake da damar yin layya ki, to kar mu gan shi a kusa da mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin idi. So haka jama'a, duk wanda yake riƙe wayar da ta kai naira 50,000 ko 40 ko 30, abin da ya sama, to layya ta zama wajibi akan shi. Muna roƙon Allah ka samu dace. Sannan yan uwa, duk wanda yake sa ran cewar zai yi layya daga yau da muke sa ran gobe zai zama 1 ga wata, so daga yau ɗin nan an haramta masa yanke kumba, an haramta masa aske gashin hammata, an haramta masa aske gashin mara. In mace ce an haramta mata yin tsifa ta kitso saboda gashi zai faɗi ƙasa. Matukar watan ya shiga kuma matuƙar mutum yana da niyyar zai yi layya, an haramta masa waɗannan ababen. Da haka jama'a, kuma yi tsoron Allah madaukakin sarki mu kaurace. Dukkan wanda ya san zai yi haka, har ƙunshi karki, matuƙar kin san zaki layya, idan watan ya riga ya shiga, to sai dai kuma ki yi haƙuri ko ka yi haƙuri har sai bayan an sako idi tukuna ka je ka yi askin da za ka yi, ko askin kai ba a yi. Da aka jama duk wanda yake sa ran zai yi layya, so an haramta masa cire wani abu daga cikin wannan gabbai na jikinsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yan uwa, mu yawaita istighfari, mu yawaita karatun Qur'ani, mu yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita ziyara, mu yawaita sadaka a cikin wannan wata na Zulhijja, saboda wata ne wanda duk wani abu da ka aikata, insha Allah Allah sai ya linka ma ladan ya fi sama da wanda kai a cikin ba a cikin wannan kwanaki 10 na watan Dhulhijja ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sanya mana albarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulmai da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Da wannan nake cewa qulu qawli hadha wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.